To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna bai da mu, kun dai je inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah, barkamu da
To wannan haka yake, masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar da muka shaida muku kafin zuwa hutun rabin lokaci, mun bayyana muku cewar muna tare da babban bako wanda yake kuma ɗaya daga cikin masu ba da gudumawa a cikin gidan nan wajen bugo waya tare da ba da gudumawa wajen a gyara can a an samu matsala aje da dai makamantansu, wato Comrade Sunusi Lalon Gusau. Muna yi maka barka da shigowa.
Mallam, barka da ƙoƙari, Alfata.
To barka da.
Malama Fatima, barka da ƙoƙari.
To alhamdulillah, bari mu fara da labarin da Aminiya ta rawaito, inda ita ma ta rawaito nan labarin ne daga PR Nigeria, inda take cewa ɗaya daga cikin wato ɗaliban na Yawuri, wato da aka sace tun a shekarar 2021, ta haihu a hannun 'yan bindiga. Wanda kawai Allah ta fi Najeriya ta rawaito cewa ɗalibar mai shekara wato mai ɗalibar mai shekara 16 na ɗaya daga cikin 'ya'yan mata 11 da har yanzu ba a sako ba tun bayan sace sama da su 100 da malaman su takwas ranar 17 ga watan Yuni shekara ta 2021. Wata jiya mai shuya ta tabbatar da kafar cewa ɗalibar, wacce har zuwa lokacin hada wannan rahoto ba kai ga tantance sunanta ba, ta haifi ɗa namiji a sansanin 'yan bindigar. Majiyar ta shaida kafar cewar iyayen yaran na cike da damuwa kasancewar har yanzu an ƙi sakin 'ya'yan nasu duk kuwa da an biya kuɗin fansa da musayar fursunoni da aka yi da 'yan ta'addan. Majiyar ta kara da cewa lokacin da gwamnati, musamman ma gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu, a cewar san ba za ta tattauna da 'yan bindiga da ke buƙatar biyan fansa ba, sai iyalan yaran suka tattara taro da wato taro da kobo domin karɓo 'ya'yan nasu. Abin takaici ne matuƙa yadda 'yan bindiga suka karɓi kuɗin fansa mai yawa sannan suka aurar da wasu daga cikin 'yan matan, amma suka ƙi sako ragowar, in ji majiyar. Inda dai za a iya cewa idan na iya tuna 'yan kwanakin nan kaɗan bayan sace ɗaliban, jami'an tsaro sun sami nasarar ceto wasu daga cikin mutanen yayin da wasu suka gudu cikin daji lokacin da ake ƙoƙarin kwashe su da dai makamantansu. Idan ka kalli wannan abun, abun takaici ne. Ya za ka iya fassara wannan labarin?
To wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne, ba ga su iyayen wa'annan yara ɗaya ba. Mu kan mu wa'anda muke Najeriya ko muke arewacin Najeriya, mun yi baƙin ciki da jin wannan sakamakon labari, domin wannan labari labari ne na tashin hankali, domin duk wanda aka ce yana da 'ya'ya kuma suka shiga cikin wannan hali, to ba wai shi ba, duk wanda mai hankali ko mai kishi ya san wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Saboda su wa'annan 'yan ta'adda da suka ɗauke su, tun lokacin da suka ɗauke su, mun ga lokacin da shi gwamnan Kebbi ya yi kirarin cewa, har ma ya yi kirarin cewa akwai wata mai harkar daji, yake cewa uwaye ne da makamantan haka, kuma yake ikirarin cewa shi zai jagoranci shiga daji. To har inda ya magana nan zuwa yau babu wani abu da aka yi, kuma har wannan matsala ta zo ta faru. Shin ita gwamnati ya kamata ta san cewa wa'annan haƙƙi ne nata ta kare rayuka da dukiyar al'umma, ta kare mutuncin al'umma. To kaga idan ka tsaya ka dubi abin da ya faru yanzu, hukumomi da dama ba su yi abin da ya kamata ba, domin ƙarancin shekarun yaran, suna da ƙarancin shekaru. Kan nan ita kuma gwamnati ta gaza, ko ba ta yarda cewa ta gaza ba. Kan nan su uwayen yaran nan an hana ba su dama su je su yi hanyoyin da za su bi su karɓo 'ya'yansu. To da wani za su ji? Kan nan karewa da karoma, ina hukumomin kare haƙƙin ɗan adam da suke ikirarin cewa suna kare 'ya'ya mata da kuma ƙananan yara? Me suka yi? Wata rawa suka taka? Ba abin da suka yi. Domin da sun kalubalanci gwamnati da tuni ta ɗauko yaran nan, domin ana diba yaran suna fagen daga ne, suna wurin neman ilimi. Wannan matsala ta zo ta faru. To ya kamata gwamnati ta bi duk hanyar da ya kamata ta bi domin ta ceci rayuwar wa'annan yara, domin barin su a hannun wa'annan 'yan ta'adda ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Amma da an ɗauki wani ɗan kwamishina ko ɗan minista ko ɗan ɗan gwamna ko ɗan ɗan wani mai faɗa a ko basarake ne, da yanzu an bi hanyoyin da za a bi a so annan yaran. Amma da ke 'ya'yanmu ne mu talakawa, 'ya'yanmu ƙannanmu ne da kuma abokanmu, to shi yasa haka ba a damu da wannan matsala ba. Amma ina mai tabbatar maka cewa gwamnati ta jiha da ƙaramin hukuma, dama matsalar tsaro ɓangare uku ne: akwai ɓangaren gwamnatin tarayya, akwai ɓangaren gwamnatin jiha, akwai ɓangaren gwamnatin ƙaramar hukuma. To dukkan wa'annan sun gaza, domin babu wanda ya abin da ya kamata. Da sun yi abin da ya kamata, to wannan ba zai haifar da cewa dan ta'adda ya ɗauki yarka Ya kai ta daji har ta haihu ba, kuma a hito ana faɗa ma duniya wannan magana. Da wa'anda ke mulkin ne domin al'umma, ai ba za a tsaya ana wannan je gaba ka dawo baya ba, saboda ita wannan ƙasa ta mu Najeriya an san matsaloli da dama, kuma su jami'an tsaron ko shi ana ikirarin cewa suna taka muhimmiyar rawa wurin ganin cewa an samu sauyi a ɓangaren matsalar tsaron wannan ƙasa. To amma idan ka ce aka ce ana samun galaba a ɓangaren 'yan ta'adda, wahannan hanyoyi ne suke bi suke karɓo wa'anda ake sacewa a hanya ko kuma a gidajensu ko kuma a makaranta? Kaga irin wannan shi ya kawo wannan babban matsala da take ta'addaba talakawa wannan ƙasa. To idan ta wuce talakawa, su da ke ganin ba ta zuwa kansu saboda suna da kai 'ya'yansu ƙasashen waje suna karatu, shi yasa ba ga sun ɗauki wannan abin da zahi ba. To ina ganin ya kamata gwamnati ta halka yan bacci take yi, domin idan talakawa suka kare, su masu kuɗin gari su za a koma. Ko da za ka bar ƙasar ne, kai ma ba lalle ba ne can a baka dama ka yadda ka ga dama ba.
Baya ga wannan labarin, mu ɗauki labarin da wata ƙungiya wanda har yanzu ba a bayyana sunan ƙungiyar ba, amma da zuwa yanzu tun da har suka fitar da wannan magana na cewar sun zauna sun tattauna, sun ga cewar su za su goyi bayan shi wato dan takarar jam'iyyar nan ta PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar a PDP din kenan. Sannan wanda suka nemi kuma suke ta tattauna, suke ganin cewar ya kamata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya zamo ya zo ya yi mu baya ga shi wato Alhaji Atiku Abubakar. Idan ka dubi irin manufofin shi Kwankwaso, wanda yana ganin cewar kaf 'yan takara na idan aka haɗa su ba wanda ya yi irin abin da ya yi, yanda ya bayyana cewar ko a hira da aka yi da shi a Channels TV, ya bayyana cewar irin sa'ad da ya yi da kuma irin ababen da ya samu dama ya hidimta ma al'umma, ya bawa talakawa dama da dai makamantansu. Ya kake ganin wannan abun, wanda suke ganin cewar ya kamata a ce Arewa ta zama ƙuri'unta a dunkule da dai makamantansu, maimakon a samu 'yan takara guda biyu a arewacin Najeriya?
To alhamdulillah, ita wannan ƙungiya da ta yi wannan nazari kuma ta biɗa a saka sunanta, wa'anda ke jagoranta wannan ƙungiya sun tabbatar da cewa ƙasa ce gabansu, kuma sun tabbatar da cewa suna son a samu daidaito, domin Kwankwaso mutum ne wanda a tabbatar da jajircewar shi a al'amura na shugabanci. Ya yi gwamna, ya yi mukamai da dama a wannan ƙasa, kuma ba za ka iya bugun gaba ka ce Kwankwaso ba mutum ba ne wanda ya hito ya abin da ya kamata ba, domin a Najeriya gaba ɗaya duk inda ka ji wani ɗan arewa an tsangwame shi, Kwankwaso yana ɗaya daga cikin wanda ke fara sa kafa su ko kuma su sa bakin su. To kaga mutum ne wanda yake da kishin yankin shi kuma yake kishin ƙasa, domin ba wai ɓangaren yan arewa Kwankwaso ke ba gudun ba, duk Najeriya kowace irin kabila. To lokacin ma da shi mai girma Kwankwaso ya ta jam'iyyar ta PDP, a magana ta gaskiya ba mu ji daɗi ba, domin tuntuni ba mu so ma ya bar jam'iyyar ba har ya kafa wata jam'iyya. Dama mun san Kwankwaso da yake kishin ƙasa, mun san yake fafutukar cewa a samu yanci a wannan ƙasa, a gyara salon siyasar da ake a wannan ƙasa. Shi ya ba shi damar cewa ya ga wasu kurakurai. To tun lokacin dama mun yi tunanin cewa zai kira shi dan takararmu na shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, ya zauna da shi domin su fahimci juna. Ina son arewa ta zan kaza, kai ma kana son arewa ta zan kaza. To sai a diba wane ne ya kamata cikin su a mara mu baya, domin ko da wani ya shugabanci wannan ƙasa, dama duk dai abu guda ake yi wa, ya za a kawo sauyi a wannan ƙasa, a samu ci gaban da ya kamata kamar yadda aka samu a baya. To in ka ɗauka ita wannan ƙungiya da take wannan ƙoƙari, gaskiya a jinjina mata kuma a yaba mata, domin shi mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, idan ya kadi ba abin da ya kamata a yi shine zaka ɗauka cewa shi Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban ƙasa na Najeriya na gobe in Allah ya so ya yarda, zaka iya cewa ya hito takarar shugabancin ƙasa so shidda. Tun daga 1993 zuwa yau yake takarar shugabancin ƙasa har yanzu. To kaga wanda ya hito so shidda, kaga akwai wani guri da yake so ya ɗora ƙasa a kan shi. Domin idan ka auna, Kwankwaso ya hito takara so biyu, ina ganin zuwa uku. To kaga shi da ya fara tun lokacin Abiola sun yi gogayya na neman shugabancin ƙasa, amma Atiku Abubakar ya ga cewa Abiolan zai ba da wata gudunmuwa, ya ce bari ya jayi masa. To haka aka ta yi har zuwa yanzu. To a wannan gaba muna ganin cewa shi Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso injiniya, idan ya mara ma Atiku Abubakar baya, muna tabbatar muku da cewa wannan ƙasa zai iya gudanar da mulki kamar yadda shi yake so ya ga wannan ƙasa ta ta gina akan ta.
Comrade, baka ganin cewar shi Kwankwaso mutum ne wanda a wato talakawa suke ƙaunarsa, kuma ya yi abubuwa domin talakawa, kuma yana da ƙarfin gwiwan yana ganin cewar zai iya samun shugabancin ƙasar nan? Ba ganin cewar ya kamata zai iya ce ƙungiyar me yasa ba su cewa Atiku ya zo ya mara masa baya ba?
Eh, akwai dalili. Ai shi Kwankwaso, kawai da na ma bayani, ai ƙasar ce gabansa. Ai tun da ƙasar ce yake so gabansa, ai ga yayan shi yana gaban shi da shekaru da kuma al'amura na yau da gobe. Ai saboda wannan ne ita ƙungiyar ta yi nazari, ta tabbatar da cewa abin da ya kamata a yi shine wannan ƙasa tana buƙatar ceto, tana buƙatar gogaggi, ya matso ya shigo cikin gwamnati a yi da shi duk gudunmuwar da yake so ya ba da, domin ko da shi a shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya zo, zai iya ce mashi nan muna so a yi nan kaza domin nan a yi kaza, ƙasar ta samu saiti akan hanyar da ya kamata. To wannan ba wani abu ba ne. Kwankwaso mun san dama talakawa ne gabansa, amma Atiku Abubakar ai ya riɗe ga harkar gina ƙasa. Talakawan nan suna amfana da Atiku Abubakar. Shi ne mutum ɗaya a Najeriya wanda bai taɓa zuwa koda Kwatano ba ce ya gina wani koda gidan bulo ne. Duk abin da Atiku Abubakar ya mallaka a Najeriya yake da shi, kuma a Najeriya ne ma'aikata suke, mutum dubu ne ke amfana da Atiku Abubakar a Najeriya. To kaga idan aka ce ai kamar shi a Kwankwaso ya gina ɗiyan talakawa, shi ma Atiku Abubakar ai baka ganin shi tare da ɗiyan wa'ansu, ɗiyan talakawa ne da ke jawowa yake so su zama wani abu, kuma yake gwada musu yadda ya kamata. Wannan ƙasa yanzu ba magana ba ce ta ƙarfin jam'iyya, domin ita yanzu jam'iyyar APC ta riga ta gama mulki a Najeriya. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ba mu ƙwarin gwiwa cewa wannan jam'iyya ba abin da za ta gaya ma talaka yanzu idan aka je yaƙin neman zaɓe. Shi ya samu haka ta gaza tsaya ta fara yaƙin neman zaɓe, neman ƙuri'un jama'a, domin ba abin da za a gaya ma jama'a. To bisa ga wannan muka ga cewa ita wannan ƙungiyar ke son Kwankwaso ya zo. To idan Kwankwaso ya zo, ƙuri'un da muke tunanin cewa za a ɓata su a wannan ya janan, wannan ya janan, za su samu ƙwarin gwiwa, za a samu rinjayen ƙuri'u masu dama, domin shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya sani kuma ya san abubuwan da yake so wannan ƙasa ta zama, kuma ya san Atiku Abubakar mutum ne mai jin shawara, ko mutum ne mai zurfin tunani, ko mutum ne wanda ya sa ƙasan gabansa, kamar yadda shi ma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake so a samu wannan sauyi. To yana ɗaya daga cikin abin da ya ba su ƙwarin gwiwa cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na talakawa ne, Atiku Abubakar hiyaka, domin duk inda ka ce Atiku Abubakar mutum ne wanda yake hidima ga al'umma, yake hidima ga addininsa, kuma mutum ne wanda yake tsayayye, wanda kai da kanka ka san cewa Atiku Abubakar ba mutum ba ne mai tsoro, ko ba mutum ba ne mai yawa, ba yana neman wannan mulki ba ne domin ya zagaye ƙasashen duniya. Atiku Abubakar mutum ne wanda ya riga ya zagaye ƙasashen duniya tun kafin kai ga mulki. Don haka baya da buƙatar idan ya je wata ƙasa ana cire mashi wasu kuɗaɗe na wanda doka ta ba da dama a bashi na tafiye-tafiyen shi da kuma kuɗin cin abincin shi. To Atiku Abubakar ya wuce wannan layin. Kaga ba Atiku Abubakar zai zo ya daɗa mukamai ba ne domin yan uwa da abokan arziki. To Atiku Abubakar zai saita wannan ƙasar kamar yadda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai ba da gudunmuwa a gina wannan ƙasar tare da shi.
To a gurguje, ganin lokaci na ta hararo mu, mu leƙa jihar ta fito, jihar Zamfara. Tun daga soke wato takarar shi Dr. Dauda Lawal Dare da kotu ta yi, ya zuwa wani hali ake ciki?
To alhamdulillahi, ina ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ta ina ta biya kuɗin?
Alhamdulillahi.
Wankan ma ba a yi ba.
Eh, ai lokacin da aka ce an soke zaɓen farko, da ka je jihar Zamfara, za ka tabbatar da mutane sun hito suna kururuwa, suna ihu, suna cewa ai ba a ma yi Dauda ba, yanzu za a yi Dauda. Domin bari in baka wani misali, idan ka tai Zamfara, gar ka ce ko ka ce Dauda Dauda, duk inda ka ce Dauda Dauda, sai hankalin wasu ya tashi. Dalili, ai da an ce Dauda, to hankalin duk wani dan jam'iyyar APC a Zamfara ya tashi. Ai sai ma cikin sai ma ya gudana. Dalili ana shine Dauda Lawal Dare jihar Zamfara abin da ta rasa ne aka samu a yanzu. Jihar Zamfara tana buƙatar mai ilimi, jihar Zamfara tana buƙatar wanda ya sa jihar a gabansa kuma yake so ya kawo sauyi na alkhairi. Jihar Zamfara ta yi gogayya da sauran jihohin da aka bata yanci lokaci ɗaya. Kila ma muna tunanin idan Allah ba Dauda za ta yi wa'annan sauran jihohi, don muna ganin tana iya gogayya da irin jihar Lagos da kuma Kano, domin jihar Zamfara jiha ce ta kasuwanci wadda mun rasa wannan shugabanci mai kyau. Shi yasa haga jihar Zamfara yanzu mutane sun hito birni da ƙauye, ba su da wata jam'iyya da suke wadda ta wuce jam'iyyar PDP. Domin bari in baka wani misali abin da ya faru satin da ya wuce, dan takarar sanatan jihar Zamfara na Santar ya yi taron gangami a hilin jirgin na Tudun Wada Gusau. Mutum nan idan zai yi taro zaka aza shugaban kasa ne zai zo, amma shekaran jiya da ya taro kowa babu. Sai da na na gani ma idona saboda in samu abun haɗi, ba wai labarin dai ana haɗa ne, ina ganin kawai almara ce. Sai da na na tabbatar. To sai je da za a yi wani taro.
Tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar ya shirya taro, gwamnati ta ce daga ƙasa har sama, har ma'aikacin gwamnati in bai je wannan taron bakin kujerar shi. Har ma'aikacin gwamnati tun daga ƙaramin SA zuwa babba zuwa DG zuwa wa, aka ce idan ba su tai wannan taron ba bakin kai daidai sarakuna an ce ku turo wakilai.
Ina kake tabbacin abu?
Domin Ai an yi ne, an yi dan jihar Zamfara ne, kuma na sa abin da jihar take ciki. Ai abin da ya faru ne a shekarar jiya ba su tsoro, aka ce bari a je a yi wannan gangami ga baki ɗaya, iyakar yan jam'iyyar APC ne aka sa wani gida, wani hilin gida ne aka yi wannan taro. Amma mun so a ce tunda suna ikirarin cewa suna da jama'a, su je su hilin taro, a je hilin wasan ƙwallo inda ake ganin cewa akwai hili, ko wani hilin taro na local government ko na local government, tun da ƙaramar hukuma ce, a je wannan wurin a baje kolin jama'a, a ga mutane sun hito. Amma wannan da aka yi ajiya shi ya nuna cewa jam'iyyar APC ta gaza, kuma ba abin da za su iya fitowa su gara mutane cewa an yi shugabancin da ya kamata. Ina tabbatar maka da cewa Dauda Lawal Dare, a wannan gaba jam'iyyar PDP rantsuwa ɗaya take jira. Ko da za a buga ƙarfe 10 na 11, na san ƙarfe 8 zuwa 9 an fara zaɓe, ko da ƙarfe 10 ta 11 na rana an gama zaɓe, jam'iyyar PDP ta lashe kujerunta a jihar Zamfara gabaki ɗaya, musamman ɗan takarar sanata da gwamnan shi. Idan ka ɗauki Central Zone, Ikira Aliyu Dubis, tsohon ministan Najeriya, tsohon ɗan majalisar tarayya, tsohon ciyaman na ƙaramin hukuma. Yanzu nan da nake wannan magana da kai, na yi hira a gidan talabijin na wata tasha, na sa sanarwa duk wanda ya kawo min inda tsohon gwamnan jihar Zamfara ya je jaje ko sanata na Zamfara Central ya je jaje, zan ba shi ₦500,000. Duk abin da suke don shugabanci suke shi ba don al'umma suke shi ba. Dalili a nan, suna cewa suna tare da mutane, ba abin da ba a jihar Zamfara, babu cin mutunci da cin kashin da ba a matalaka jihar Zamfara, yan bindiga su addabe su. Amma mutanen nan, saboda ba mutane ba ne wa'anda suka sa talakawan wannan jiha gaba, za a gaba abin da ya dame su ko yaushe idan ba lokacin siyasa ya baka jin ɗuriyar su gabaki ɗaya sun mance da kowa. Amma lokacin da aka buga gangar siyasa, za a ga sun taso suna kun baki, mu ne da mutane, suna maganganu na isa na nuna cewa ba su ma san abin da suke faɗi ba. Ai abin da bayan zai baka ƙwarin gwiwa a nan, shekaran jiya na ji wani ɗan takarar sanata a jihar Zamfara yana cewa ku zaɓi Matawalle karo na biyu, zai muku ayyukan da bai muku ba yanzu, ku ƙara ba shi dama ku gwada shi. Sai na ce to a tambayi ma'aikatan gwamnatin jihar Zamfara. Ma'aikatan gwamnatin jihar Zamfara sai an kwashe, sai wata ya kai 47 zuwa 50, ina zuwa, sai ya kai 47 zuwa 50 ake biyan albashi, har yau ba a biya watan da ya gabata ba.
Amma
Domin 40.
Kwarai da gaske, ke jihar Zamfara ki tabbatar da wannan magana. Ai gwamnati ya yi hira a BBC cewa yana biya 17 ga wata zuwa 19 ga wata. To ni na kalubalanci duk ɗan jihar Zamfara ya bugo ya faɗi cewa gwamnati yana biyan shi kan wannan kwanakin da faɗi. Jihar Zamfara sai an kwana 50 har yau ba a biya wani tsohon albashi ba. To ake cewa a zaɓi jama'a, za ina ƙasar take, ina al'umma suke, za su yarda su koma cikin wannan tashin hankali da hukuma? Yau jihar Zamfara ɗaya ce aka samu a arewacin Najeriya gwamna shekara 4 ko da blok guda bai gina ba, ko da kilomita guda bai gina ba, ko da buwar kwara guda bai gina ba. To haka za a yi shugabanci a wannan ƙasa? Ba maganar matsalar tsaro. Ai matsalar tsaro a jihar Zamfara, jam'iyyar PDP ce muke tabbatar muku da cewa za ta kawo sauyi a wannan ɓangare na matsalar tsaro, ta kawo mu da shi, domin idan aka samu mai ilimi gogagge zai harka zai tsaya tsayin daka ya ga cewa an shigar da harkar ilimi a shugabanci.
To Allah ya sa.
Domin muna da dakta, dan takarar gwamnan mu dakta ne, shugaban jam'iyyar mu dakta ne, dan takarar sanatan mu shi ma dakta ne, masu ilimi ne, ba na award ba ne wannan, dakta ne na zuwa makaranta ka yi shi. Kaga shi yake ba mu cewa jihar Zamfara mu yi missing na masu ilimi su shiga siyasa a dama da su. Amma bisa ga wannan gaba, to za mu tabbatar muku da cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Dauda Lawal da jam'iyyar PDP da 'yan takarkarin ta gabaki ɗaya na jihar Zamfara rantsuwa ɗaya suke jira, saboda duk wani share fage jam'iyyar APC ya kasanta ma Najeriya ne share fage ga ɗan takarar mu na shugaban ƙasa Atiku Abubakar. To haka ake a jihar Zamfara, saboda yau ba inda ɗan APC zai je ya gaya muku cewa ni ne son talaka ne, ni ne son cigaba ne. Sun rusa komi, da za su dawo mana ƙasar mu daidai da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya ba da ita, to ba abin da ba za mu ba, har ma za mu iya cewa mun yafe mishi duk laifin da ya muna.
In dai aka dawo da
In dai aka dawo da ƙasar daidai da take, zai cin abinci su uku a yini ɗaya.
To Allah ya kyauta, bari mu koma ga masu
To kuma ina jin za mu tsaya kan kamar yadda kake magana cewa kula ta biya kuɗin sabulu, ayi wankan dai sannan ayi wannan
Kuma Hausa dai suka ce ba girin girin ba ta yi mai.
To amma kuma da an ce lokaci alƙali.
To alhamdulillah.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai je inda sharhin namu ya kasance, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya, wanda ku da kuke gida za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar wanda ta danganci sharhin da aka yi da kuma labaran da muka karanto.
Amma a dakace mu, idan muka da za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Mu barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Muna fatan dai kuna biye da mu, wanda kuma yanzu lokaci ne da za mu buɗe layukan waya wanda za ku shigo ku ba da taku gudunmawar. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake masu kallon mu, ina so mana wato a menene zan iya gaya cewa duk wanda zai bugo waya ya tabbata ya bugo waya ne, wato ya bayyana ra'ayinsa dangane abin da muke tattaunawa, domin ko duk maganganun da muke ta yi an ɗauko ne daga jaridu daban-daban wanda ba ko ya iya nasa iyawan ya iya yin sharhi a kansu da kuma fashin baki. Da haka duk wanda zai bugo ka tabbata ka rage sauta akwatin talabijin ɗinka kuma ka takaita a cikin minti 1 domin a ba wasu su ma dama ba tare da cin zarafin wani ko kuma muzanta ko kuma mai da martani akan kiran wani ba, domin an ce siyasa ba da gaba ba idan ma za ka yi magana ɓangaren abin da shafi siyasa, domin mun tattauna kan ababe daban-daban. Yanzu kam lokaci ya ga lambar wannan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigo cikin shirin kai tsaye, domin Fatima tun kan mu wannan nake ta ganin kiraye-kira suna ta shigowa.
Haka ne.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, barka dai.
Malam Abdul Fatah, barka da safiya.
To barkan ka, da wa muke tare da daga ina kuma?
Da yake kayi magana a faɗaɗa, ko da yake na ba gaban talabijin.
Eh, Oh Allah sarki, lalle muna tare da shi a ɗakin watsa da shirye-shiryen mu na yanzu haka.
dawo gaban talabijin. To na ma Malam a faɗaɗa Zaria, ɗan uwana ɗan jam'iyyar PDP. Da ma bako wanda ke gaban talabijin yanzu haka, da yake ban ji sunan shi ba.
Sunan Lalan Gusau, Zamfara.
Na ɗauke Lalan Gusau ɗan uwana ne, sai dai shi ba zan bare ne ni ko ba gobe.
To lalle fa.
Ina ansawa.
Magana da Kwamarat Nasiru Umar Gobir.
To kuma da barka da shigowa cikin shirin.
Barka awa, zan ɗan takaita tunda an riga an ba da ka'ida. Da farko zan yi magana akan sasanci da aka yi, da ake nema a yi na game da su gwamnonin 'yan tawaye. A ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Rivers, a Nyesom Wike. Dama mu 'yan jam'iyyar PDP mun san wannan bore ba inda zai ci, kuma na yi ta rubuce a Facebook da sauransu tun farkon bayan an ƙara convention. Na yi rubuce tun lokacin da shi mai girma gwamnan Rivers ya fara wannan bore. Duk abin da gwamnan Rivers zai yi, babu inda zai je, shi ƙara borinsa, abin ya koma borin kunya, daga ƙarshe zai dawo ma jam'iyyar 'yan Najeriya, domin ita ce jam'iyyar da take da manufofi wanda shi kansa dole ya dawo a turbata. Sai magana da zan yi akan ce Monguno, National Security Advisor, wallahi Malam Abdul Fatah.
Na'am.
In ba yanzu ba da Monguno ya magana akan harkan da take abun nan na rikice-rikice da ake ta yi. Wallahi sai ma kamanci akwai National Security Advisor. Da a matsayinsa irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan ba ma jin bakinsa, ba ma jin abin da yake faɗi, sai a wannan karo ne muka ji ya fito yana magana akan harkar zaɓe. Ban sani ba ko yana yi saboda Turawan yamma ne ko menene, wannan shine ba za mu iya, amma abin da ke faruwa ƙasa ya dace na security advisor a koda yaushe a riƙa jin bakinsa.
Don shi ne kakakin shugaban ƙasa ga harkar tsaro a Najeriya. Amma kuta baka jin abun nan, wannan abun kai ne, wannan abu ne gaskiya wanda yana da wani abu mai ɗaura kai.
Na'am, to muna fatan da za a takaita.
Idan mutum bai iya tafiyar da harkar mulki ba, ya ko tafiyar da harkar tsaro.
To muna godiya, Comrade Gobir.
Ya dace a ɗauko a ƙwararre da wannan fanni a sashi.
To muna godiya, Allah ba zumunci.
Magana a taƙaice game da
Za mu je kira na gaba.
Jam'iyyar APC a jihar Zamfara dama ai nan naci. Mu mutanen Sabon Birnin Gobir, maƙotan Zamfara, mun riga mun san wani an riga an binne jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Jiran lokaci ne ɗaya muke yi, insha Allah ta'ala jam'iyyar PDP mai cikakken 'yanci ta ƙwace mulki a jihar Zamfara.
To muna godiya, Comrade Gobir.
Da fatan Allah ya sauke su, Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkan ki dai.
Barkan ku da safiya.
To tare da fata an waye gari lafiya.
Lafiya lau, Maman Khalifa daga Zaria.
To Maman Khalifa daga Zaria, barka da shigowa cikin shirin sharhin jaridu. Ina gudumawar ki a cikin shirin? Maman Khalifa, ina gudumawar ki? Na'am.
Jaridar da shugaban ƙasarmu insha Allah mai jiran gado ya ce Insha Allah APC sai ta zama tarihi a Najeriya.
Asiwaju? Oh, ba Asiwaju ba da ɗan takarar nakin.
Allah shi yadda.
Insha Allah sai ma an manta a memorin kowa sai ya manta wata APC ta taɓa yin mulki a Najeriya nan. Da yardar Allah, da izinin Allah.
Allah gwada mana.
Manta tarihin sunanta a Najeriya insha Allah. Allah ya sa ku tashi.
Da fatan dai baban Khalifa yana da katin zaɓe.
Insha Allah.
To muna godiya.
An zaunan mana da ƴaƴa a gida, ai dole mu aje katin zaɓen nan mu hankaɗa su.
To muna godiya, baban Khalifa daga Zaria, jihar Kaduna. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Abaka dan Hausa, barka dai. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Umar Abdul Fatah.
Barkan ka dai.
Da Malama Faiza. Da Kwamarat.
Na'am.
Alhaji Sunusi Lalan Gusau, ina muku barka da haka.
Ga dai kuma ma yana zaune.
Muna
To alhamdulillah, duk da na zo a ƙwararren lokaci ban samu bayanai duka ba, amma bai yi wa ɗan kishin ƙasa ɗan gwagwarmaya yana bayanai in same shi a ce ban ce komai ba, bai yiwuwa.
Na'am.
To alhamdulillah, kamar yadda ka ji mai fashin baki na magana. To Abdul Fatah, ina so in tabbata maka gada ka bari tafiya ta barka.
To.
Bai yiwa ma mu haɗa maka wanda ke shirin dawowa PDP, don saboda shekaran jiya da ka ɗan ji tsoro da kai da Fatima ba mu gan ku ba. Waɗanda za su dawo ma cikin bayuwa mu faɗi saboda sirri ne.
Na'am.
Idan Allah ya kawo su za ka gani.
Akwai ganyen shayi ai ko?
Jam'iyyar PDP kamar yadda ta alƙawarta ta share ma 'yan Najeriya hawayensu. To muna fatan Ubangiji Allah ya na
Na muna tare da kai.
Ban ji ne da ba.
Na ce akwai ganyen shayi da yake adawa da za su yi.
To alhamdulillah, saboda na zo a ƙwararren lokaci ban samu sharhin jaridu ba. Babban bako ina mashi fata alkhairi, Ubangiji Allah mai da shi gida lafiya.
Amin, muna godiya.
Fatan za ku tashi lafiya.
To Allah ya sa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To mun rasa wannan kira saboda wato a rashin sadarwa mai kyau. To ga dai lambar wayar na haka akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya kira domin shigo cikin shirin domin bayyana na ko ra'ayoyin dangane da abin da muka tattauna. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Umar.
Malam Muhammad, a ɗan rage sauta akwatin talabijin ɗin.
Ina babban bakuwarka da zuwa.
To daga ina kake kiran mu?
Daga Zamfara.
To barka da shigo. Ina gudumawar ka a cikin shirin?
Daga Zamfara.
To ina gudumawar ka a cikin shirin?
Eh, to yana ba da gudunmuwa akan jajirtaccen shugaban kasa mai jiran gado Atiku Abubakar insha Allah. Akan abubuwan da aka na ci gaba da son talaka.
Da faɗi tashen da yake yi akan arewa ta farfado gaba ɗaya Najeriya.
Na'am.
Abin da zan ce guda, saboda ni ɗan Zamfara ne, na san muna tare da Atiku kuma ana tare da Atiku 100%. Saboda yanzu Zamfara duk wanda zai ciwa da APC sai dai in an ɗauke shi ne haya ya je a yi wani abu a biya shi. Amma idan son rai ne tsakanin da Allah, billahi la ilaha illallah, idan Dauda ya shigo jihar Zamfara, wallahi za ka yi mamaki yanayin mutanen da za ka gani, sannan ne hankalin suna tashi saboda sai ya bi ta gaban gidan gwamna ya kaucewa gida. Ba ƙananan mutane ka ruwa ba, kuma soyayya ce ta jini da aka so na yi saboda ya zama jajirtacce, masoyan talaka, mai farin jini a al'umma.
Na'am.
Sannan shi Dauda wani mutum ne wanda an ga sani bai san siyasa ba, amma saboda kishin jiha 'yan Zamfara yadda ya kamata a ce fito ya cuci al'umma, ya cuci talakawa, saboda ya ga halin da ake ciki.
Na'am, to muna godiya Malam Muhammad.
To yanzu ni abin da zan cewa ina ma babban bako barka da zuwa, Ubangiji Allah ka mai da shi gidan lafiya.
To amin ya Allah, muna godiya da wannan gudunmawa ta. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barkan ka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Wani fata an tashi lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Kana magana da Aliyu Dan Kane daga Gusau, jihar Zamfara.
To barka da shigowa mutanen Gusau, ina gudunmawar ka cikin
Ina babban bako barka zuwa kuma dan gwagwarmaya.
To
alhamdulillah.
Ce kuma mai kishin ƙasar.
Alhamdulillah, na ansa.
Da farko a gurguje zan sharhi game da yaran nan na Yawuri da aka ce ɗaya da cikin ta samu haihuwa. To ina so in kamar yadda ya faɗa cewa wannan babban abun bakin ciki ne, saboda idan muka yi la'akari da wannan al'amari, idan ɗiya ta ce ko ɗaya ka ko ɗaya wani, saboda Allah ya zamu ji da al'amari, babban abun bakin ciki ne ko ba abun tashin hankali ne. Ina kira gwamnatin kasan da gwamnatin jihar Kebbi da su ƙoƙari su samu mafita ga waɗannan yara, saboda rayuwarsu tana cikin babban matsala, tana cikin tashin hankali. Wannan abu bakin ciki ne, kuma muna kira da gwamnatin tarayya da babban murya da cewa ta ƙoƙari ta ga ta karɓo sauran yaran nan da kuma duk waɗanda ke hannun 'yan bindigan. Ƙananan yaran ne waɗanda ba su ko san ma, ba su ma ji daɗin duniyar nan, ba su ma san me duniyar nan ma ta fuskanta ba, sun samu kansu cikin wannan hali. Kaga me zai kasance da rayuwarsu nan gaba? Ba san abin da zai kasance ba. Da ana tafiya haka gaskiya akwai matsala. Shugabannin ƙasar mu sun gaza, gwamnatocin jihohin mu sun gaza game da harkar nan ta tsaro. Saboda haka shine muke kira da babban murya cewa a ƙoƙari a ga abin mafita ga waɗannan yara. Sai a gurguje magana ta biyu game da jihar mu ta Zamfara. Lallai wannan kwamarar Sanusi Ladan Gusau duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Lallai lallai mu jan jihar Zamfara, in taƙaice maka labari, wallahi duk inda ka shiga kai magana game da wai cewa Dauda, wani ma bai taɓa ganin shi ba, bai ma san shi bai, amma dai yana cikin zuciyar shi saboda al'amuran da ke cikin wannan jihar tamu. Akwai matsaloli waɗanda ana mai tabbatar maka da cewa insha Allah idan Allah ya ba Dauda Lawal Dare wannan kujera, za a samu sauƙi kuma za mu ga ci gaban da ba mu taɓa gani ba insha Allah a jihar Zamfara. Da fatan ku tashi lafiya, ina babba ko fatan Allah mai rushi gida lafiya.
To muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Malam Abdullahi.
Na'am, barkan ka dai.
Masha Allah, kana magana da Suleiman Adebayo mazanin Dure.
A mutanen Durmi, barka da shigowa.
Masha Allah, ina ma babban bako, babban yana barka da zuwa a babban gidan talabijin mai albarka.
To yana amsawa.
Masha Allah, kuma ya yi jawabi wanda na ji daɗin su, Allah ya saka mashi da alkhairi. Ya yi magana akan wa'annan 'yan siyasa da ba mu gaban su, ba sa tausaya mana akan abubuwan da suke addaban mu a yankunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya taimake shi, Allah Ubangiji ya zaɓa mana zaɓi na alkhairi a jihar mu ta Zamfara. Kuma matsalolin da suke damun mu, Allah subhanahu ta'ala ya muna maganin su. A zahirin gaskiya wannan 'yan siyasa ba mu suke yi don mu ba, suna yi ne don kan bukatunsu. Amma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa zaɓen Dauda Lawal Dare ya zame mana alkhairi, kuma da izinin Allah duk wani kullun gwita da za a yi masa, ƙuri'a talakan jihar Zamfara ƙuri'a ce ya shirya, kuma duk alƙawalin da ya san zai iya cika mana, babban alƙawalin da muke so ya muna shine samun muna da zaman lafiya da inganta harkar noma da ilimi. Da ya yi mana wa'annan magana ta ƙare. A wa'anda ba mu samu ba ga sauran wa'annan 'yan takarkaru, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar mana da shi.
Allah ya sa ta ne mana alkhairi, Allah ya sa a yi zaɓen nan cikin lumana, Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya baki ɗaya. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo, mazaunin Durumi.
To, muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To, ga dai lambar waya na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigowa cikin shirin domin ba da taku guduma da kuma bayyana ra'ayinku dangane da abin da muke tattaunawa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam Usman, barka da shigowa.
Abdul Fatah.
Barka ka dai.
Babban bako, barkan ku da asuba.
To, barkan ka dai.
To, da farko dai ina babban bako barka da zuwa wannan fili.
To, yana amsawa.
Na kuma ji maganganun da ya yi. Usman yana kira daga Kano dai a taƙaice. Da farko na ji maganar da yi maganar sulhu tsakanin Kwankwaso da Ɗan takarar shugaban kasa Atiku.
Atiku.
To, magana ta gaskiya, Bahaushe yana cewa wai idan maciji ya sare ka, in ka ga tsumma sai ka gudu.
To.
Mu muna jin tsoron mutumin da ke takara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Muna jin tsoron sa, magana ta gaskiya.
Na'am.
Saboda in ka ga mutum ina wannan radda ya karɓa, to fa jiki magayi. Ni da a zan ba da shawara a ji da sai a ci ku janye ibaro Kwankwaso.
Na'am.
Kwankwaso shi yanzu ki shiga bai daɗe ba, muna ganin alamun Kwankwaso zai fi Atiku azama da ƙoƙari wajen gyaran ƙasa. Saboda idan ka duba manufofinsu da suka zo da su na gyaran ƙasa, na Kwankwaso ya tsara na Atiku. Saboda kaga a wajen tsaro ya kawo bayanan da 'yan Najeriya sun gamsu cewar tabbas idan aka ɗauki wannan tsarin za a tsallake daga cikin halin da ake ciki. Ba ma kamar shi da ya fito daga Zamfara, ta kansu za a fara wannan taimakon insha Allah. Saboda haka mu a shawarce muna ba babban bako ibawa Atiku shawara ya bar wa Kwankwaso, wanda dai na san cewar shi Atiku wataƙila ina ganin kamar zai rinjayi Kwankwaso, amma dai a zahiranci Kwankwaso ya ɗara Atiku, saboda ya ɗara shi a yarinta, ya ɗara shi a riƙe mukamai a Najeriya, ya san Najeriya fiye da Atiku, saboda shi mataimaki ya riƙe, ko mataimakin nan daman an ce mataimaki safaya taya ne, ba wani abu ya sani a Najeriya ba. Amma Kwankwaso ya riƙe jihar Kano, wacce kusan ita ce jihar da ta kowace jiha girma a Najeriya. Saboda haka mulkin Najeriya zai zama masa cikin sauƙi. Kuma Kwankwason nan aikin da ke a Kano, magana ta gaskiya, ko da irinsa zai maimaita a Najeriya, to insha Allah za mu samu waraka ta matsalar da muke ciki. Da wannan nake babban Allah mai da shi gidan lafiya.
Malam Usman, Malam Usman, kana ganin a shekara 8 da ita wannan mota ta ringa tafiya ɗin nan, taya bai taɓa fashewa an yi amfani da safaya taya ba?
Aha.
To, muna godiya, Allah ba zumunci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
To, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Sunana Aliyu Ayola.
To, barka dai, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Domin bago sanda zuwa.
Yawa.
Yi bayanai musamman kamar ƙungiyar da za ta nemi ita Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya janye wa mai girma na Atiku Abubakar. Mu yi marhaban da wannan abun da suke yi.
Na'am.
Sannan kuma a Najeriya ma insha Allah yanzu ka kamar yadda ake fada, APC da an riga an gama da ita gaba ɗaya. Kuma yan arewa da ake gani kamar za su yi APC, sai ranar zaɓe ne idan ya zo za a tabbatar cewa za su kauce wannan APC.
To, lokaci alkali.
Ya Allah.
To, muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam, Alhaji Abdul Fatah.
SMD.
Hajiya Fatima da Sunusi Lalan sai kuna tare da SMD daga jihar Kano.
To SMD, kai ne ma za ka zama kira na ƙarshe.
A gurguje bari mu tafi maganar Monguno kan maganar yara da gingimu kaso 52 kafin zaɓen shekara 2023. Masalan wannan yana analysis ne akan wata ɗaya da kaddamar da wato yaƙin neman zaɓe.
Na'am.
To ya ilahi idan kuma aka shiga zaɓen gadan gadan ba. Ita ba mu ji Monguno yana magana ba, domin jaridu ranar Larabar da ta gabata sun wallafa cewar akwai yiwuwar ba za a yi zaɓe a akwatin zaɓe guda 142 ba a jihar Katsina, a wato ƙananan hukumomi guda 10. Isa ba mu ji Monguno Ya fitar da wasu abubuwa ta yadda za a yi a kaddamar da zaɓe a wannan yankuna ba. Wannan kenan. A gaba ta ƙarshe, me yasa jam'iyyar PDP ta mai da hankali musamman akan alaƙa da Kwankwaso, alhali Peter Obi ɗin nan shine ya wa Atiku Abubakar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2019, wanda kuma aka samu farraku ya koma Labour Party? Ba sa ganin wannan barazana ce? Wanda tanadi suke a yankin kudu maso gabas, musamman duba da irin wannan rigingimu na jam'iyya da gwamnoni guda biyar ɗin nan, duk da mun san cewar bukatu ne na kai ba wai na al'umma ba? Wanda tanadi suke don tunkarar wannan yankin don kaucewa rarrabuwar ƙuri'u? Me yasa suka mai da hankali a arewa? Wato abun a ƙarshe dai shine a dole ne kowanne ɓangare ya nemi ɓangaren da zai samu nasara, domin nasara ake wa. Amma muhallin shahid a sa ƙasar a gaba ba bukatun kai ba. SND daga jihar Kano, ina muku fatan alheri da fatan za a tashi lafiya.
To muna godiya kuma da ka je kiraye-kiraye da aka yi daga sassa daban-daban, wanda wasu fatan alheri ne, wasu kuma suka wato yi gyara dangane da abin da suka faɗi ra'ayinsu dangane da abin da aka faɗa. Muna da minti 3 da ya rage mana a cikin shirin, me za ka yi cewa?
To na farko zai magana da shi na farko ya fara bugowa.
Na'am.
Shi Bagobiri, comrade kenan.
Comrade.
To ya yi maganganu masu fa'ida na jawo hankalin cewa shi mai ba shugaban kasa shawara kan ɓangaren tsaro ya jima ba a ji bakin shi ba sai da wannan ta kasance. To ya yi tunani, kuma abin da ya kamata 'yan Najeriya su yi tambaya anan shine, duk lokacin da ake wa'annan hare-hare kafin aina siyasa, me yasa bai hitowa yana magana sai da siyasa ta zo? To kaga akwai wani abu a ƙasa wanda kuma muke ganin cewa ya kamata shi a matsayin shi na mai babbar kujera a gwamnati, ya kamata tun da jami'an tsaron nan ƙarƙashin su suke, a fara ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya kafin ma zuwan zaɓen. Domin yanzu mu 'yan Najeriya ba zaɓe ba ne gaban mu, duk da akwai zaɓen shine babban lamba ta farko, amma matsalar tsaro tana gaban zaɓen, domin idan ba tsaro zaɓen ma ba zai yiwu ba. To ya kamata kafin ya magana har-haren INEC da kuma siyasa, ya fara yin bayani akan tsaron ƙasa, domin alhakin shi ne. Muna jawo hankalin shi ya zanka hitowa yana ƙarfafa ma jami'an tsaro kuma yana bibiyar su domin su yi abin da ya kamata. Sai kuma magana SMB da ya yi shi ma da kuma shi Usman. Zai magana game da bayanin da Usman ya cewa Atiku ya hito so shidda yana takara. Na farko dai, da musulmi da kirista duk sun san Allah shi ke bada mulki. Dan ka fito nema ba shi ba ne saurin samu. Kana iya kana ta nema, kana ta nema, da ƙarshe Allah bai baka ba sai lokacin da ya nuhi cewa ka zo gabar da zai baka. To mu ba mun ce Kwankwaso ba zai iya bane. Kwankwaso ƙasa ce a gabansa, Atiku ƙasa ce a gabansa. Ai wannan shi ya ba wannan ƙungiya a matsayin na 'yan Najeriya nake son wannan ƙasar suke kira na cewa ya zo a yi sulhu, a fahimci juna, a gane cewa shin wane ne ke son ƙasar. Ai dama ce shi Kwankwaso yanzu dama ce. Dalilin da yasa nace dama ce, idan Allah ya ba Alhaji Atiku Abubakar wannan mulki, ai mun san idan Allah ya gwada mana akwai shekaru gaba, kaga Kwankwaso yana da power, an san cewa ba ƙaramin mutum bane, balle a tsaya ana wani je gaba je dawo ba. To shi yasa muke ba shi shawara ko muke jawo hankalin masu na tare da shi ya ga ya ɗauki zuga kuma ya kawar da duk wani wanda zai ce mishi ga ya karɓi wannan sulhu, domin sulhu alkhairi ne, kuma yin sulhun gare shi shi zai tabbatar da cewa ƙasar yake so ba mulkin yake so ba. Saboda mun ga waɗanda suka karɓi mulkin da ba ƙasar gaban su ba, mun ga halin da ƙasar take ciki, amma muna tunanin cewa za a samu sauyi insha Allah.
Muna godiya Fatima
godiya. Masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu kun dai inda sharhin namu ya kasance wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu wato Kwamar Sunusi Lalan Gusau, wanda ya samu rakiyar abokinsa wato Awal Abbas a faɗaɗa, wanda duk muke tare da su a nan, tare da fatan za ku koma gida lafiya. Mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 idan mai kowa mai komai ya kama domin ga wani sabon shirin, tare da fatan za mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban.